Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
'Yan daudu kawai, 'yan daudu, 'yan daudu, 'yan daudun sojoji da ba za ku iya komai a ƙasar ku ba. Eh, a ce rabin Najeriya ga baki ɗaya ta shiga hannun 'yan sari, amma kuna cewa kowa ya kare kanshi.
Tofa turkashi ana wata sai ga wata. A yanzu haka dai bambancin sojojin Nijar da Najeriya asiri na sake tonuwa. Wani ɗan ƙasa ya ɓara domin ya yi kace-kace da sojojin Najeriya kan irin yadda ake wakacuwa tashi da rayukan al'umma ba tare da sun ɗauki matakin gaggawa ba. 'Yan ta'adda sun samu guri a Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, suna yadda suke so, bayan da shugaban sojojin Najeriya Christopher Musa ya fito ya ce kowa ya ɗauki matakin kare kansa. Wannan abun kunya ne sojoji su fito suna cewa 'yan ƙasa su fara kare kansu. Wannan ɗan gwagwarmaya dai ya fito ya tsage gaskiya akan sojojin Najeriya da 'yan siyasa, inda ya kira sojojin Najeriya da 'yan daudu marasa kishin ƙasa. Wai a wayi gari 'yan ta'adda ne suke gagarar su. Wannan ɗan gwagwarmaya da ya yabi shugaban jamhuriyar Nijar da kuma sojojin jamhuriyar Nijar kan irin matakan da suke ɗauka akan 'yan ta'adda, tare da shugaban ƙasa Kaftin Ibrahim Traore, shi ma dai ya sha yabo a wannan ɓangare. Masu sauraro, bara dai mu sanya muku ɗan gwagwarmayan nan domin saurarar irin bayanai da ya yi. Ɗan gwagwarmaya ne dai daga Najeriya, amma ya tsage gaskiya tsagwaranta. Ilahu Jalla mai duka ya tona asirin makirai da makircin su, ya kuma tabbatar mana da ci gaba mai ɗorewa a ƙasashenmu, ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci na Bello Turji. Wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Wato jama'a, zan gaya muku bambancin sojan Nijar da kuma sojan Najeriya. Zan yi wannan bayani ne ba akan komai ba, akan bayanan da manya-manyan 'yan daudun, manya-manyan sojojin 'yan daudun Najeriya da suka fito suka yi bayani. Musamman kwanan nan na ga 'yan jarida sun je sun tambaye Buratai akan cewa ya me zai faɗa a ɓangaren tsaro. Sai yake cewa wai 'yan siyasa, 'yan siyasa, 'yan siyasa wai su ne matsalar tsaron Najeriya, matsalar tsaron Arewa, dan ba mu daina cewa Najeriya, Arewa za mu ce. Yace babu yadda za a samu sauƙin a kashe-kashen nan in dai da 'yan siyasa a ciki. Abun kunya, wai soja ne, soja ne yake faɗan wannan maganar. Kuma irin wannan maganar da sayan shi ma wannan shugaban ɗan daudin Christopher Musa, shi ma abin da ya dinga faɗa kenan a shekarun baya. Ni na rasa me suke tunani wa'annan sojojin namu na Najeriya. Kai yanzu kai ana maganar soja, wa yake maganar ɗan siyasa? Ana maganar soja, wa yake maganar gwamna? Ku kun san girman da Allah ya baku? Kun san kimar da Allah ya baku? Kun zo kun zubar da kimar ku, kun zubar da mutuncin ku. Soja har ya dinga cewa wai 'yan siyasa ne suka hana Najeriya ta zauna lafiya. Waye ɗan siyasa? Ana maganar soja. Kai da kake da mutuwa, kake da bindiga a hannunka, za ka kashe ɗan siyasa, ka kashe baban shi, ka kashe maman shi, ka ci gidansa, ka ci dukiyarsa, ka mallake 'ya'yansa, ka mallake matansa, ka zo kana haɗa kanka wai da ɗan siyasa wanda ga baki ɗaya daga kai ɗin, daga ɗan siyasan da shugaban ƙasan da duk wani makarrabai duka a ƙasan ka suke. Bari ku ji abin da Tani ya faɗa. Da yake su masu aiki da cikawa ne, sai sun yi sannan suke nuna duniya. Ba zan taɓa mantawa ba dalilin da ya sa Baba Tani ya karɓi ya ƙwace mulki a wajen Bazoum. Bari ku ji. Wani lokaci ne ake tambayan Bazoum a gidan TV, ana tambayarsa, ake ce masa me yasa ka kawo sojojin Faransa ƙasarka suna taimaka maka? Cewa yayi 'yan ta'addan nan sun fi sojojin Nijar ƙwarewa. 'Yan ta'addan nan ya ce kuma sun fi su ƙwarewa, sun fi su makamai, dole ne su je su ɗauko sojojin ƙasar waje su zo su kare musu ƙasarsu, saboda sojojin su ba su da ƙwarewa. To ta inda wannan maganar da Bazoum ya faɗa fa ita ce ta daki Baba Tani. Bai fito ya ce laifin 'yan siyasa ne ba, bai fito ya ce komai ba. Wannan maganar da ya faɗa, ya ce ta ya za a yi mu sojoji wai a ce mana wai wasu 'yan ta'adda wai sun fi mu ƙwarewa, soja mu da muke cikin ƙasar mu, a ce kuma sun fi mu makamai.
Kuma a ce an ɗauko wasu sojojin wata ƙasa a ce za su kama mana, kuma a haka kullum kashe mana sojoji ake yi. Kuma ga shugaban ƙasa ya fito ya ƙara zubar mana da mutunci. Kun ga asalin sojoji kenan, waɗanda suka san darajar soja, suka san kima ta soja. Kun sani Baba Tani yayi ba fitowa yi midiya ya ce matsalar 'yan siyasa ba ne, wai ka ji wai soja wai shi yake cewa wai matsalar 'yan siyasa ne. Kai da kake da bindiga, kai da aka ba zaka iya rikitar da Najeriya lokaci ɗaya, zaka iya canza Najeriya, wallahi zaka iya kashe jama'an Najeriya ga baki ɗaya ba abin da zai faru. Saboda sojan kowa a ƙasan ka yake. Shi yasa ko da yaushe idan muka tashi faɗan gaskiya, ba ma ta 'yan siyasan nan dan bayi ne, ba ma ta shugaban ƙasar nan, ba ma ta kowa. Mu dai sojojin da muka san cewa su ne zuciyar ƙasa, su za mu dinga daka in sun ji haushi su yi juyin mulki ko kuma su karɓi ƙasar. Waye shugaban ƙasa? Waye gwamna? Waye wani ɗan siyasa? Ana magana soja. In ba ma daudanci da daƙiƙai ba sun zo sun maida ku bayi. Baba Tani fa da ya tashi yin wannan abun da magana da Bazoum ɗin nan ya faɗa fa, ba fa zuwa ya ce ƙarya ba ne, a'a laifinku ne, a'a bai faɗi wannan ba. Ta inda za ku san shi ɗin ya san me yake, kuma sojan sojan ne, juyin mulki ya je yi, ya karɓi mulkin kuma ya kori sojojin Faransa. Bayan ya kore su ɗin kuma aka zo ana tambayansa a gidan rediyo fa, shi da kanshi yake cewa wannan maganar da Bazoum ya faɗa lokacin da ake tambayarsa sojojinsu sun gaza, to ita ce ta sa shi wannan abin. Ba wai wani abu ba ne dan akan mulki ko kuma yayi ƙwace, a'a ya za a yi a ce mu muna ƙasa, mun san ƙasar mu, mun san mulkin ƙasar mu, a ce wasu ƴan ta'adda sun fi ƙarfin mu kuma an ji an ɗauko wasu. To dan girman Allah ku duba wannan. Su kuma wa'annan zunzurutun daudanci ɗin sun kasa karewan, kuma sun san meye matsalar, amma kuma sun bari ana ta kashewa. Kuma duk mutum ɗaya da aka kashe, na rantse da Allah ba za a tambaye gwamna ba, ba za a tambaye shugaban ƙasa ba. Ku da aka san ku da sojoji wanda za ku iya juyin mulki nan take, ku za a tambaya, alhakin akan ku yake. Kuma kullun darajar ku ce za ta dinga zubewa a idanunmu. Wallahi kullum ba za mu daina kiran ku da ƴan daudu ba, sai mun kira ku wallahi. Ba ku da amfani, ba ku san me aikin soja ba. In dai kai soja an baka kaki, an baka kuɗi, an baka bindiga domin ka kare ƙasarka, amma kai ne zaka fito kana kallo ana kashe ƴan ƙasarka, kuma har ka ce wai ƴan ƙasar nan taka wai su ɗauki makami su kare kansu. A'udhu billahi. To me amfanin ka? Me amfanin ka? Ai baka da amfani ai. Ko a wannan abun kaɗai da ka faɗa, darajarka da kimarka ta zube a wajen 'yan Najeriya. Ba ka da daraja, sojoji ba ku da daraja ga baki ɗayan ku a wajen 'yan Najeriya, in dai ba za ku iya maganin abin da yake damun ƙasar ku ba. Amma wa'ancan da yake suna yi dan Allah, ya aka yi? Wannan maganar kaɗai ya fito ya faɗa, abun kun ba fa shi ya faɗa ba fa. Kar ku manta ba fa wai Baba Tani ne ya ce wai sojojin ba su da ƙwarewa ba, a'a wani ne ya faɗa daban abin ya soke shi. Ina kuma da kai da kake matsayin shugaba a wajen sojojin, kai ka zo ka faɗi wannan maganar. Dan girman Allah, ka san me aikin soja? Ni ba soja ba ne, amma na rantse da Allah wani maganar da Buratai ya faɗa abin ma takaici ya ban. Wani maganar da Christopher Musa yake faɗa ma tamkar mi sai in gama kamar ma ba su ma san me aikin su ba. Haba, me amfanin ku? Me amfanin ku? Ƙasa ta ɗauko rikicewa, ku ci uwar kowa, ku ci uban 'yan siyasan, ku kama su, ku ɗaure su, ku rikitar da ƙasar, ku zara kowa, ku ɗaura komai, ku saita ƙasar. In siyasar za a koma, a koma siyasar. Za ku tsaya ku biyo wa'annan turawan da wa'annan yahudawan ne kullum suna kashe ƙasar ku, suna kashe danginku, suna kashe iyayenku, suna kashe ƙannanku, suna kashe 'yan ƙasar ku. Kuna ƙara baƙin jini a wajen 'yan ƙasar ku saboda ku faranta musu rai. Saboda ku faranta musu rai, wallahi ba za ku taɓa faranta musu rai ba. Ko za ku ɗauki zuciyarku da ranku da rayuwarku ku ba su, wallahi ba za ku taɓa zama ɗaya a gurinku ba. Asali ma mahaukata suke kallon ku, ba ku san abin da kuke yi ba. Su su yi mana, su su yi a ƙasar su mana, su su yi. Amma da yake ku sojojin Najeriya, manya-manyan 'yan daudin sojojin Najeriya da 'yan siyasan, kun zama ba ku ma san me kuke ba. Kuna da ilimi ne amma ba ku san me amfanin ilimin ku ba. An zo an zuga ku, sai kashe dangin ku da 'yan uwanku ake, ana ba ku umarni. Kuma ku kun san me matsalar, kun san me matsalar, kuma kullun haka za a yi ta tafiya. Ku yi tunanin za mu kalle ku daraja, kuma ku je ku biye musu din, wallahi sai gaskiya ta biyo, sai ta biyo. Duk yanda zalunci ya zalunci, wallahi sai gaskiya ta fito. Kuma san da gaskiya ta fito, na rantse da Allah, ko Allah bai kashe ka a wannan lokacin ba, ko Allah ya ɗauki rayuwarka, na rantse da Allah ko ƴaƴanka sai an yi hukunci, ko dukiyarka sai an yi hukunci, kai ko danginka sai an tsana. In kuma da rayuwarka, wallahi haka kana ji kana gani, duk kimarka, duk mutuncinka, duk malantakarka, duk sarautarka, wallahi sai an jawo ka a bainan nas an yanke maka hukunci daidai da abin da kai. Ku je ku ci gaba da yi, ku bari a yi ta kashe mu, a yi ta kashe mu, Allah zai kawo lokaci.
Allah zai ka lokaci a haɗa baki da kuɗin ku ta kashe danginku da 'yan uwanku ɗin. Akwai lokaci. 'Yan daudu kawai, 'yan daudu, 'yan daudu, 'yan daudun sojoji da ba za ku iya komai a ƙasar ku ba. Eh, a ce rabin Najeriya ga baki ɗaya ta shiga hannun 'yan sari, amma kuna cewa kowa ya kare kanshi. A wasu ƙasashen ƙauye ne za a je a taɓa a yi juyin mulki ga baki ɗaya. A wani gurin shugaba ne za a tambaye shi ya yi sabaka, ya faɗi wasu maganganu, amma sojojin su ji abin ya dame su, su kashe su. Sai mun yi magana ya kaga manyan ƙananan sojoji suna bin mu ta DM suna cewa ai ba laifin mu ba ne, laifin manyan mu ne, ka daina ce mana 'yan daudu kaza kaza kaza. Duk ina kallon ku. Ibrahim Traore captain ne, ba wani babba ba ne, captain ne, matsayin captain yake da shi. Ibrahim Traore da yanzu ya zama zaki, ya zama zaki, ya zama zakara, ya zama annoba a gun makiya, matsayinsa captain ne. Amma da ya sa abin a ransa, ya sa abin ya samu wanda suka ɗaure masa gindi, haka ya shiga cikin babban birnin Ouagadougou ake cewa ko waye, ya shiga har nan, ya je har fadar shugaban ƙasa. Allah ya bashi nasara kuma ya je juyin mulkin gabaki ɗaya kuma ya karɓi ƙasa. Ga manyan su manjo, su general, su waye da waye, duk ya share su. Amma ku sai an taɓa ku ce wai laifin ku ne, sai a dinga kai ku ana kashe ku, ana haɗa kai da ana kashe ku, a kashe iyayenku kuma a tura ku a kashe ku. Allah ya isa mu. Ai Adamu Hashaka ya gama magana. Ai Adamu Hashaka duk mai son ya je ya san me asalin wanda rikicin, me asalinsa, su waye ne asalinsa, suwa suke haddasa yi, suwa suke kashe mu, to ya sani yan daudin sojojinmu ne. Ai Adamu Hashaka ya gama magana. Ku je ku saurari bidiyon shi lokacin da ya ce suna yaƙi a Sambisa, lokacin da Baba Buhari muke masa kallon zaki kafin shi ma ya juye ya zama ɗan daudu. Eh, lokacin kafin ya juye ya zama ɗan daudu, lokacin da ake tunanin ya zo da gyaran, da aka ɗauko gyaran kafin a gane shi. Adamu Hashaka, ku je ku bai bi bayanin da yi lokacin da aka tura su, lokacin da ake zuwa a basu setup, a basu komai. To ai wannan ya nuna mana cewa ku kuke kashe mu kawai, kuma akwai lokaci wallahi.
To wannan kenan masu sauraro, bayani ne dai daki-daki, dalla-dalla, wanda kuka saurara daga bakin ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a Najeriya, wanda ya fito ya feɗe biri har bindinsa akan al'amura da suke kaiwa suke komowa a halin yanzu, wanda sojoji sun kasa ɗaukan mataki akan 'yan ta'adda. Ta'addancin su Bello Turji ya gagari kundila, ya kai ya kawo. A yanzu haka shugaban sojojin Najeriya Christopher Musa wai shi ke fitowa yake cewa al'ummar Najeriya da su fito su kare kansu, su ɗauki matakin kare kansu. Wannan lamari dai abin takaici ne, abin kunya, kamar yadda wannan ɗan gwagwarmaya ya bayyana, inda ya kira sojojin Najeriya da 'yan daudu, ya jaddada cewar 'yan daudu ne babu makawa, domin sun kasa yaƙi da ta'addanci, sun kasa yaƙi da irin wannan wakatuwa tashi da ake yi da rayukan al'umma, face sai dai 'yan siyasa ne suke juya su yadda suke so a lokacin da suke so, saɓanin sojojin jamhuriyar Nijar inda suka sha yabo da jinjina da kuma jagoranci na Janar Darme Abdulrahman Tchiani kan irin matakai da ake ɗauka akan 'yan ta'adda da kuma halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar. A yanzu haka dai Janar Darme Abdulrahman Tchiani tare da sojojin jamhuriyar Nijar sun ciri tuta kamar yadda kuka ji. Fatanmu dai har kullum Allah ya ƙara tsare wannan sojoji na jamhuriyar Nijar da ma shugabancin gwamnatin CNSP, ya kuma kawo mana ƙarshen dukkan makircin makirai, ya kuma taimaki sojojin nan akan tafiya madaidaiciya, ya kuma kare su da karewarsa. Sojoji dai sun sha yabo tare da shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore. Duk dai wannan ɗan ƙasa daga Najeriya ya tsage gaskiya tsuguranta. To ilahu jalla mai duka ya ƙara kare mu da karewarsa, ya tsare mu da tsarewarsa, ya shiga kuma cikin lamuran mu baki ɗaya. Da wannan zan ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare.